In kuma ta kama za a kwama ne, kwamin ma yana zuwa ne, ba a jawo abu kafin lokacinsa. Kai naka dai kai ka san marhalan da kake ne, kai abin da ke daidai wannan marhalan. Idan marhalan da'awa muke, bayan nufin muka yi da'awa kuma muna da'awa sai mu shiru ga zalunci ba, ko kuma mu yarda da zalunci don muna marhalan da'awa ba ne. In muna marhalan da muna marhalan da'awa ne, amma ba za mu ma zalunci shiru ba, kuma za mu goyi bayansa ba a lokaci guda. Su kuma shi kuma nizamin zalunci in ya fuskanci cewa ba bin shi ake ba, ba kuma saran da aka yi masa ba, kila ya ce to a zo a yi mashi saran da kaga in ba a yi masa ba, kaga shi zai ɗauki mataki, kaga dole kuma matakin dauriya kenan. In mataki na gaba kuma mai yiwa ainihin Allah ta'ala ya zo da taimakonsa, ya zama al'amari cikin sauƙi ya zo ta yadda ba mu tsammani, don Allah ta'ala yanzu yakan gwada al'umma ne ya ba su nasara, kamar yadda yake cewa dangane da al'umma bani Isra'ila: wa tamar kalmatu rabbika husna ala bani Isra'ila bima sabaru, bima sabaru, saboda dole da suka dole ya kawai suka ta ya Allah ta'ala ta fike su. Wa dammarna ma kana ya'mar fir'aun, wa dammarna fir'aun qawma ma kanu ya'rshu. Allah ta'ala ya musu yaƙin, ya rugurguza fir'auna da jama'ansa da duk abin da suke ginawa na nizami ya rusa. Allah ta'ala ya wannan ya ba bani Isra'ila nasara saboda dauriyar da suka yi, amma sun yi dauriya mai tsanani, wanda Allah ta'ala ke cewa in hadha wasunakum su'al azabi yuzabihuna abna'akum fi ba'dikum bala'un min rabbikum azim. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, bala'i suka fuskanta ba kaɗan ba, aka shekara da shekaru ana yanka 'ya'yansu suna daurewa, wanda kuma bautar da su da ake duk suna daurewa. Ba za mu taɓa fatan a mana jarabawa irin wannan ba, kuma lalle in an mana mu ba muna da rauni, ba za mu iya ci ba. Muna roƙon Allah sauƙi, ya zama in an mana jarabawa a yi mana sassauƙa,